Sannan abu na gaba, muna mika jaje na musamman da jaje na musamman da farko. Sannan abu na gaba, muna mika jaje na musamman cikin alhini da baƙin ciki dangane da mutanenmu waɗanda aka kwashe musu yara da 'ya'ya a garin Maiduguri, a garin Askira Uba. Lalle wannan abun jaje ne, abun baƙin ciki ne, abu ne irin wanda dukkanin mai imani in yana jin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, wani lokacin ma bacci zai gagare shi. Lallai da wannan muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa tsarkaka waɗanda in an roƙe shi da su yake amsawa. Ya Allah, ko da gwamnati bata saka hannu ba, ko da duk wani mai ƙarfi a duniyance a cikin masu mulki da ake ganin in ya sa hannu yaran nan, mutanen nan da aka kwashe a Askira Uba za su kuɓuta. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ko da babu wanda ya sa hannu, ya Allah kai ƙawiyyun ne aziz, ya Allah kai hakimun ne, Allah kai mai hikima ne. Allah muna roƙonka, Allah ka kuɓutar da yaran nan, Allah ka kuɓutar da waɗannan mutanen da aka kama su a Askira Uba. Sannan dangane da mutanen da aka kama a garin Oyo, garin Yarbawa kenan, kamar yadda muka sha faɗa, in an kwashe mutane a arewacin Najeriya, da waɗannan da aka kwashe a garin Askira Uba da waɗancan da aka kwashe a Oyo, to muna tabbatarwa da duk masu kitsa irin waɗannan abubuwan, wallahi shirin fim ne kuke yi. Mu mun san ƙarya ce, maganar banza ce, domin babu yadda za a yi duk lokacin da kurin kuka ga dama kurin ku shirya kwashe mutane ko 'ya'yan mutane ku shiga da su daji saboda kuna da wata manufa. Kamar yadda muke zargin yaran can da aka kwashe a kudancin Najeriya a garin Oyo, muna zargi mai ƙarfi akan cewa waɗannan yaran ba a kwashe su ba sai da haɗin bakin waɗansu 'yan garin, domin ba za ta yiwu ba. Dole akwai informer, akwai waɗanda suka san garin, suna jin yaren garin, 'yan garin ne, tare da su za a haɗa kai a wancan aikin. Kamar yadda abin da ke faruwa shi ma a Maiduguri haka ne. To babban abin da na ga har yanzu dangane da yaran can da aka kwashe, 'yan makaranta, 'yan garin Oyo, har yanzu wanda 'yan arewa hankalinsu bai je wurin ba shine, yana da kyau 'yan arewa su faɗa da tunaninsu. Bayan tunanin hali da muke ciki na rashin tsaro, mutane ya kamata su tsaya su karatun tanatsu, musamman kwashe yaran nan na Oyo. Shin bayan shirin fim da aka yi na kwashe su, domin fim ne, ƙarya ce, ba wata a ƙasa, ba maƙarƙashiya cikin kwashe su? Shine alamar tambaya. Ba maƙarƙashiya? Wani zai ce wata irin maƙarƙashiya? Ko shakka babu a Najeriya muke, an sha shirya abu mai kama da wannan, domin kusan a Najeriya yanzu an kai gabar da da yawa daga cikin 'yan siyasar mu, da yawa daga cikin manya kudu da arewa sun zama zuciyoyinsu bayi da bambanci da zuciyar Benjamin Netanyahu. In na ce bai da bambanci da zuciyar Benjamin Netanyahu, ina nufin ba ta da bambanci da zuciyar Bayahudan da ya fi kowane irin Bayahuda rashin imani. Dalili, sun yadda akan waɗansu muradinsu, akan wani abu da ake so za a yi achieving, aka rasa hanyar da za a bi. An yadda a sa waɗansu mutane a kuba, a sa wasu mutane a bala'i, saboda a ƙarshe a zagayo ta bayan gida a yi wani abun da ake buƙata. Abin da ya sa na zagayo da wannan labarin shine, abin da duk mai hankali da tunani kuma muke zargi shine, watakila akwai abin da ake so a ƙulla ko a ƙulla wa 'yan arewa waɗansu marasa mutunci a kudancin Najeriya, musamman a Oyo ɗin, a garurukan Yarabawa da suke rayuwa. Zargin da muke, akwai abubuwan da ake so a ƙulla wa mutanenmu na arewa mazauna wannan garuruka, amma ba mamaki ba kai tsaye bayan rashin mutunci da ake wa mutanenmu, ana nuna musu kamar ba 'yan ƙasa ba, to kuma akwai wani abu mai girma wanda watakila ake shirin ƙullawa, wanda za a samu dama wacce take ta fita da wacce za a samu damar gallazawa al'ummarmu da sunan yaƙi da matsalar rashin tsaro. Yana da kyau kowane ɗan arewa mai kishin al'ummarsa, ya kamata wannan tunanin kare ba kwakwalwarka, wannan tunanin ya zama shine abin lissafin ka koda yaushe. Domin waɗannan mutanen na Oyo, yaran nan, 'yan ƙananan yaran nan wanda su ma muna Allah wadai, Allah ne da kama su, da waɗanda suka kama su, da waɗanda suka kitsa kama su suka yi. Wato daga ganin kamun da aka yi musu, Ya kamata tunaninka ya baka cewa irin yanayin maganganu da su mutanen garin da aka kama mutanen, kafin a gama bincike a tabbatar su waye suka kama, har da yawa daga cikinsu sun kala cewa kawai 'yan arewa ne, ma'ana Fulani ne suka zo suka taho suka zo suka yi musu wannan. Wasu a cikinsu da dama sun riga sun yanke hukunci akan haka. Abin da ya sa wancan maganar talafa talafa ne, saboda yanzu abin da ake ƙoƙari a fara sheto yaran, sai a koma plan B, ma'ana sai a koma tsohuwar ajandar waɗanda muke zargin an sace yaran da gangan ne dan ai haka. Saboda haka idan yanzu bayan an kubuto da yaran, tunda dama already waɗansu cikinsu dama sun fara cewa kurin 'yan arewa ne already, bayan tsangwamar da 'yan arewa suke ciki a waɗannan jihohin, ai hankalinka da tunaninka ya kamata ya baka alamar tambaya. Waɗannan fa jihohin na kudancin Najeriya, wa'annan jihohin na kudu maso kudun nan, ko in ce kudu maso yamma kai, afwan, garurukan Yarbawa wannan su ne fa suke da strategy na tsaro da suka shimfiɗa wanda kusan a Najeriya babu ɓangaren da suke da irin nasu. Bayan sojoji da 'yan sanda waɗanda majority nasu ne Yarabawa ne, 'yan uwansu suke tsare su. Yawanci Yarabawa da jami'an tsaro na 'yan sandan da za gani a gurin zaka samu Yarabawa ne 'yan uwansu. Jami'an tsaron sojojin da zaka samu a gurin zaka samu Yarabawa ne 'yan uwansu. Sannan suka zo suka yi ƙungiya Amotekun sama da kusan shekara 5 ko 6. Wannan ƙungiyar an ba su miyagun makamai a hannunsu, irin makaman da ya sha bamban da irin makaman 'yan vigilante waɗanda suke amfani da shi mu namu na nan arewa. Aka ba su motocin sintiri. A lokacin ma akwai irin power da shugaban ƙasa na wancan lokacin bai yadda a ba su ba, amma gwamnoninsu suka dage sai an ba su irin wannan power din. Babu wani daji, babu wani sarkokin ƙauye da ba su shiga sun yi flushing duk wanda ba su yarda da shi ba. Dan arewa ne, a'a, dan uwansu ne wanda suke ganin kurum bai kwanta musu ba, duk abin da za su sun yi abin da suka ga dama, sun yi amfani da wannan damar sun zalunci mutanen arewa, sun yi duk abin da suke so. Sannan yau a waye gari mutanen da suke da wancan tsarin sai a waye gari a ce wai an zo an yi breaking na security nasu, wai an shiga an kwashe musu yara a makaranta. Ake ba ka san wannan akwai alamar tambaya. Mai yiwa akwai wani abu da ake so za a yi wanda ya kamata mu mutanenmu na arewa muna ƙoƙari wajen taya su da addu'a, muna ƙoƙarin wajen taya su da Allah wadare na abin da ya faru. Amma ba za mu yarda da duk wani rashin adalci wanda bayan an karɓo waɗannan yaran kuma da za a zo a ƙarshe a huce akan mutanenmu waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, domin an saba mana haka. Wallahi an saba mana haka. Saboda haka shi yasa tun yanzu lallai nake ƙoƙarin in ja hankali kan mutanenmu su zama a faɗake. Kada ku tafi kuna rurrumar cewa an kama yara 'yan makaranta a Oyo, an yi kaza. Tunaninku ya daskare akan to kuma menene abin da zai biyo baya after that. Ya kamata kowannen mu ya kamata mai hankali da tunani ya tsaya ya natsu. Yanzu mu jira kuma abin da zai biyo baya after wannan abin da zai faru ko da ya faru. Saboda haka lallai abu ne irin wanda bai kamata kurin mu kuntace tunaninmu guri ɗaya ba. Abu ne irin wanda bai kamata ba. Ya kamata mu san duk mun san irin mutanen da muke tare da su, mun san irin zaman da ke tsakaninmu, wanda a cikinsu duk inda ka tara mutum 100 a cikinsu mutum 99 ba su ƙaunanmu. Hanya suke nema wanda za a samu wani abun ɗan kaɗan wanda ba ma mu aikata ba a zo a yi mana sharri. Irin abin da ya faru a wancan garin Benue, abin da ya faru ya faru, mutanensu suka mutu. A cikin waɗanda suka kashe musu mutane akwai mutanensu 'yan ta'addan cikinsu, amma ƙarshe suka zo suka huce akan mutanenmu 'yan arewa. Aka wayi gari hanya in ta kawo ɗan arewa ya tsaya gurin mai shayi don shan shayi, suna danne shi su yanka. In an yi magana sai su ce mutanensu 500 aka yanka musu kwanaki. To saboda haka yana da kyau mutanenmu lallai su natsu. Sannan abu na ƙarshe da muke so kuma mai kira akai ga gwamnati, kun tura jami'an tsaro tun daga kan National Security Advisor zuwa IG zuwa ministan tsaro babba zuwa garin Oyo. To muna so daga nan muna jiran ku, jira ba irin na mai gawan shanu ba, muna jiran ku mu gani waɗannan yaran mutanen da aka kwashe a Askira Uba, in kun dawo daga Oyo za a zarto can ko kuma a'a mu an mayar da mu wannan handkerchief ɗin ya fi mu amfani, ko an mai da mu mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba mu a cikin waɗanda ake mulka, ba mu a cikin waɗanda aka rantse da Alkur'ani, waɗanda suka rantse, ba mu a cikin waɗanda aka yadda akan cewa za a kare dukiya da rayukanmu da mutuncinmu, ba mu. Abin da zai tabbatar da ba mu ɗin shine in an dawo daga garin Oyo, mu ma ga yaranmu an kwashe su a Maiduguri a garin Askira Uba, mu ga an ci burki a Abuja, an ƙi mu ma a je mana can.
Wannan shi zai tabbatar mana da irin girman selfish, irin girman nuna mana tribalism da ake yi. Domin yaranmu na Maiduguri na Askira Uba an riga kwashe su, amma maganar su ma ba a yi ba, da ƙyar labarin ya fito. Sannan saboda tsabagen rashin gaskiya irin na wannan gwamnatin, saboda tsabagen nuna san kai, saboda tsabagen nuna 'yan arewa ba ana su takalmin da kuke takawa ko karnukan gidanku sun fi 'yan arewa kima a gurinku. Saboda haka ba ku riƙa ta taso ba, sai aka tattara ƙarfi gaba ki aka tafi Oyo. Mu kuma mutanenmu, in an ga dama a daddatsa namun su kenan, 'yan bindigar su daddatsa namun su, su ba karnuka su cinye, ba ku da asara. To mun rantse da Allah muna jiran ku. In kun da daga Oyo, muna jiran ku mu gan ku a Maiduguri. In kuma ba ku je ba, to saboda haka da abin da muke zargi akan ku ya tabbata na tribalism, na ba ku ɗauke mu a bakin komai ba, na kun ɗauke mu yan iska marasa amfani, kun ɗauke mu rantsuwar da kuka yi na za ku kiyaye rayuka da dukiyoyin talakawa, babu mu a cikin lissafi.